Duk Najeriya su biyu ne kawai waɗanda suka taɓa riƙe mukamin shugabancin ƙasar nan har sau biyu. Kuma ne za ka ce da Buhari a waɗannan lokuta da ya shugabanci ƙasar nan, ai ya kamata yanzu da ya rasu a tausaya mishi. In abubuwan da yake yi masu kyau ne, walillahi alhamdu, mun yi asara wanda yake yin su. In kuma miyagu ne kamar yadda waɗansu mutane suke faɗa, to Allah ya raba mu da wannan mugun, sai kuma mu ga waye zai kawo mana, wa za a samu a madadi. Wannan na yanzu Tinubu shine na kirkin, ko wani ne zai zo bayan shi? Kuma sannan duk wanda yake a ƙasar nan, ko ka yadda ko baka yadda ba, ka ci ribar mulkin Buhari, domin shi kaɗai ne shugaban ƙasar da duk faɗin Najeriya nan babu inda hannun shi na alheri bai kai ba. Kana ƙauyen ku ko kana unguwarku, baka san shi ba, bai san ka ba, a mulmulo kuɗi ₦10,000, ₦30,000, ₦50,000, wasu ma ₦100,000 akawun ɗinka kawai za ka ji kuɗi sun shigo ciki. Waye ya baka? Za a ce da kai kyautar Buhari ce. To an taɓa samun wani wanda ya shuka alheri irin wannan duk Najeriya nan ba? Kuma ba lokaci ɗaya aka yi ba, akwai wanda suka samu irin wannan kuɗi wajen karo uku, dan dai a sauwaƙa mutane larura ta rayuwa. Tunda ba a samu wanda ya yi ba, shi da yawan nan din a yaba mishi mana. Sannan kuma da dagewa da ya akan cewa sai mun ba noma irin muhimmancin da ya kamata mu ba shi, saboda mu fi ƙarfin abincin da za mu ci, maimakon mu tsaya muna cewa sai an shigo mana da abu kaza daga waje, a shigo mana da kaza daga waje. Musamman wata tsiyawai ita shinkafa. Shinkafa nan ta dinga wahalar da mutane, ta wahalar da mutane. Saboda haka to rashin hankali da rashin basira da rashin hikima da ma rashin imani, ka je kana bin mutumin da ya taimaki jama'ar ƙasa, ya ja musu hankali, ya nuna musu abin da idon su ba zai iya gani ba, hankalin su bai kai kan wannan ba. Sai da aka zo ba shinkafan nan, sai da aka daina shigo da ita, har ta kai ga mu ma sai wa waɗansu muke yi. Amma yau ina muke? Ni ina ganin mutane sun yi kuskure. Kuma ko ma dai mai mutum ya yi, baka san abin da yake tsakanin shi da mahaliccin shi ba. Shugabanci auka yayi hannun Buhari dan Allah ya yi nufin cewa zai ba dan wai mu muna son shi ba. Kuma an ma san ne ba san ƙarya ba ne. Wallahi duk wani wanda ya taɓa shugabanci a ƙasar nan ba taɓa samun wanda ya farin jinin da Buhari ya yi ba.